A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje yan uwa, kamar yadda kuke gani kai tsaye kuna tare da ni Yahaya Sahabi Asankawi, mamallakin cibiyar Asankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da wannan program. Kamar yadda yan uwa kuke gani a kai tsaye yau insha Allah wannan fassarar mafarki da za mu fassara mafarkin wato wanda ya ga yana karanta Fatihatul Kitabi a cikin bacci. Kamar yadda fassarar mafarkin da ya gabata a baya mun yi magana, wato mun fassara mafarkin wanda ya ga yana karanta Alkur'ani mai girma, kowace sura ce ko ma wace aya ce, in dai da mana karatun Alkur'ani kake yi, to mun ba da ma'anar wannan fassarar a ƙarƙashin fassarar magabata. To haka yau insha Allahu, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu dinka kawo muku fassarar ɗaya bayan ɗaya in detail, dalla dalla, wato fassarar mafarkin sura kaza kaza ne, fassarar mafarkin aya kaza kaza ne, ala qadri taqa. To yau Allah ya ba mu iko da dama mun kuma fitowa domin fassara muku mafarkin wato wanda ya ga yana karanta Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Wannan ita ce Fatihatul Kitab. Wanda ya ga yana karantawa a cikin bacci, to menene hukuncin sa, menene ma'anarsa, menene fassarar mafarkinsa? Malamai da yawa sun yi magana akan wato a fassarar mafarkin Fatihatul Kitabi, ko in ce iyaka malaman da na bibiya sun yi magana akan fassarar mafarkin Fatihatul Kitabi, kuma duka dai a bibiyar da na yi, wato ma'anar dai ƙwaya ɗaya ce duka, kowanne ya yi bayani. To amma da na tare ma'anar, abin da ya fassarar kusan natijar ƙwaya ɗaya ce, natijar ƙwaya ɗaya ce. Da haka yan uwa, insha Allah gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu za mu yi muku bayani. To a takaici dai, kamar yadda malamai suka yi bayani, wato shi fassarar mafarkin mutum ya ga yana karanta Fatihatul Kitabu a cikin bacci, wato yana ishara akan saukar ijaba, wato saukar ijaba akan wani abu da yake yin addu'a, biyan buƙatarsa akan wani abu da yake nema a gurin Allah subhanahu wataala, wato cikar muradin mai nema a daidai lokacin da yake neman. Wannan yana ishara akan haka. Sannan idan mutum ya yi mafarki yana karanta Fatihatul Kitabu a cikin bacci, malamai suka ce wai yana ishara akan saukar nutsuwa da kuma cikar burin ma'abocin wannan karatun Alkur'ani a cikin bacci. Idan ya zamana wanda yake karanta Fatihatul Kitabu a cikin bacci wato mara aure ne, to ishara ce ta lokacin aurensa ya kusanto, idan namiji ne. Idan mace ce ita ma haka. Idan wato mace ce mai ciki ta yi mafarkin tana karanta Fatihatul Kitabu a cikin bacci, to ishara ce ta me? Ishara ce ta wato lokacin haihuwarta yayi, kuma a ɗan da za ta haifa ko ‘yar da za ta haifa, za ta haifi ɗa wanda wato zai tsayu akan addinin Allah subhanahu wataala, kuma zai zama mai yawan tsaye da sallah da abin da i kama da haka na ayyukan alkhairi, a abin da malamai suka faɗa. Sannan wato ‘yan uwa, a mafarkin wato karanta Alƙur'ani, karanta Fatihatul Kitabu a cikin bacci, again dai malamai sun fassara cewa yana ishara akan wato idan mutum ya ga yana karantawa, akwai yiwuwar wato a wannan shekarar Allah subhanahu wataala zai kawo masa dalili, sila da zai zama wato dalilin tafiyarsa wato ziyarar wato ɗakin Ubangiji subhanahu wataala, aikin hajji kenan. Duka wannan yana ɗaya daga cikin wato fassarori da wato malamai suka fassara a ƙarƙashin wato wannan wato Fatihatul Kitab. Da haka yan uwa, ala taksir kenan. Kamar yadda kuka sani, ba ma so bidiyon ya dinga yin tsawo. Idan Allah ya ba mu iko da dama, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma kamar yadda kuka sani, cibiyar Asankawi Native and Islamic Medicine mu ne muke kawo muku wannan fassara na mafarki. Kamar yadda kuke gani yan uwa, wannan cibiya tamu tana harhaɗa muku magunguna na gargajiya daban-daban domin amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan da kuke gani sabulu ne muka haɗa muku, sabon sabulu na dafa'i da jalabi da raddi da ibdali, wanda wannan sabulun yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam sosai, musamman warware sihirin jiki, lalata bunne, warware wato matsalolin lalacewar matsalolin kasuwa, abin da ya shafi wato rashin farin jini ga 'yan mata da samari, a matsalar jinnu, Wanda yake lalata ciki ko kuma yake lalata harkokin kasuwa ko kuma yake shiga tsakanin masoya guda biyu ya farraka duka, wannan sabulun yana da matuƙar amfani sosai. Rashin lafiya majahuliya da ake fama da ita duka, wannan sabulun yana taimakawa. Yanda ake amfani da shi, ana yin wanka kamar yadda ake wanka da normal sabulu. Idan an fito kuma da danshi danshin ruwa a jiki, akwai hayakinsa da ake turarawa a jiki ya shiga ƙofofin jikin mutum. Wannan sabulun idan ya kama jikin mutum sosai, idan mutum ya uzura ma da jifa na ido ko na baki, wallahi al'amuransa za su dinka lalacewa har sai ya daina takura ma a rayuwa. Sannan a ɗaya ɓangaren akwai garukan magunguna zalla da muke haɗawa na wato maganin ciwon sanyi, basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, maganin ciwon hawan jini da kuma abin da ya shafi magunguna na ƙarfin maza. Akwai magunguna na ruwa shi ma a ɓangaren su basir, sanyi, typhoid, malaria ɗin, ciwon ulcer, HIV and AIDS. Akwai ɓangaren zuma kuma, wannan na abin da ya shafi wato magungunan ƙarfin maza ne su muke har haɗawa duka dai domin amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu. Kuma wannan cibiya tana tura sakonninta a ko ina a faɗin duniya da Najeriya. Matukar alaka za ta kullu kuma ka ba mu full address naka, to saƙon mu zai zo har ƙasar da kake ko garin da kake insha Allah. Kuma kamar yadda yan uwa suka sani, a wannan cibiya tamu tana aikin cire aljanu a jikin mutum ko a ƙarshen bangon duniya kake. Matukar zaka ba mu sunanka da sunan mahaifiya, to za mu kori aljani daga jikinka har a koma ga Allah ba zai kuma dawowa ba. Sannan akwai ayyuka daban-daban na ibdali wanda muke warware sihirin jikin mutum ko da mutum baya kusa da mu. Akwai ayyuka na irin su laisa lamin dunillahi kashifa falan ma alƙau da sauransu, duka muna yi domin warware sihirin jikin mutum ko da baka garin da muke ko ƙasar da muke, muna yi duka gaba ɗaya. Akwai ayyuka na saukan Alkur'ani mai girma, muna mu'amala da 'yan kasuwa, 'yan siyasa da shauran 'yan uwa duka domin amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan cibiya ta mu tana nan a cikin garin Kano, kuma muna tura sakonninmu a ko ina. Nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu ko kuma neman fassarar wani mafarki da kuke so a fassara muku ita ce 07066677916. Ita ce nambar wayar da za ku iya kiran mu direct ko kuma ku yi mana magana ta hanyar WhatsApp, musamman 'yan uwa da suke a ƙasashen waje. Muna yi kowa fatan alkhairi. Allah ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri. A Sankawi TV, assalamu alaikum wa rahmatullah.